Alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Rundunar sojin Najeriya ta ceto mutane 48 da aka sace a Zamfara. Serap ta shigar da NNPCL kotu kan zargin gaza bayanin tiriliyan 211 da ke cikin rahotonta. An buƙaci iyayen yara a jihar Yobe da su riƙa kula da tarbiyyar yaransu ta hanyar sanya su makarantun addini da na zamani. Wasu ƙungiyoyin matasa a jihar Kano sun gudanar da babban taro don bayyana ƙin goyon baya ga harkar shaye-shaye da faɗace-faɗacen daba. Ga cikakkun labarin. Dakarun haɗin gwiwa da Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 48 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su bayan wani artabu da aka yi a ƙauyen Magami da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Wakilinmu Imrana Bashir na ɗauke da cikakken rahoton.
Jami'an yaɗa labarai na Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanar Aliyu Danja, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwar da ya fitar ranar Lahadi. Sanarwar ta ce dakarun sun kai ɗauki ne da sanyin safiyar ranar Asabar bayan sun samu kiran gaggawa cewa wasu 'yan ta'adda ɗauke da manyan makamai sun kai hari ƙauyen. A cewar sanarwar, 'yan ta'addan sun shiga ƙauyen ne a kan kusan babura 40, inda suka tattara mazauna yankin da nufin tafiya da su cikin daji. Yayin da wasu daga cikinsu suka tsaya a wajen ƙauyen tare da baburan. Da isar dakarun wurin, nan take suka buɗe musayar wuta da 'yan ta'addan, lamarin da ya tilasta musu tserewa tare da barin mutane da suka sace. Sanarwar ta ce wannan gaggawar da dakarun suka yi ce ta sa aka samu nasarar ceto duka mutane 48 da aka yi garkuwa da su. Sai dai rundunar ta bayyana cewa mutum ɗaya ya rasa ransa yayin harin, yayin da wasu mutane biyu suka samu raunukan harbin bindiga, kuma an garzaya da su babban asibitin Ƙauran Namoda domin ci gaba da samun kulawa. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Ƙungiyar kare haƙƙoƙin tattalin arziki da na zamantakewa ta shigar da ƙara a kotun tarayya da ke Abuja, tana neman kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya yi bayani kan Naira tiriliyan 211 da aka rubuta a rahoton binciken kuɗin kamfanin na shekarar 2023 a matsayin sundry receivable da accrued expenses. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da cikakken rahoton.
A cikin wata sanarwa, ƙungiyar ta ce rahoton ya nuna Naira tiriliyan 107.6 a matsayin kuɗaɗen da ake bin NNPC da kuma Naira tiriliyan 103.4 a matsayin bashin da kamfanin ke bin wasu, ba tare da bayyana cikakkun bayanai ko takardun da ke goyon bayan waɗannan matsaloli ba. Ƙungiyar ta buƙaci kotu ta tilastawa NNPC bayyana waɗanda ake bin kuɗin da waɗanda za a biya, tushen shari'ar waɗannan matsaloli da kuma duk takardun da aka yi amfani da su wajen shirya rahoton kuɗin. Serap ta ce dokar 'yancin samun bayanai ta baiwa 'yan Najeriya damar sanin yadda ake tafiyar da kuɗaɗen man fetur na ƙasa, tana mai cewa gaskiya da riƙon amana ne da muhimmanci wajen yaƙi da cin hanci da kuma kare dukiyar al'umma. Ƙungiyar ta ƙara da cewa NNPC ba ta yi mata bayani kan buƙatar bayyana kan bayanan da ta aika mata ba, lamarin da ya sa ta garzaya kotu domin neman umarnin tilasta kamfanin ya bayyana cikakkun bayanai. Har zuwa yanzu dai ba a sanya ranar fara sauraron ƙarar ba. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, Labaran Al'umma TV.
An buƙaci iyayen yara da su riƙa kula da tarbiyyar 'ya'yansu wajen saka su makarantu don samun ilimin addini da na zamani. Dr. Sheikh Muhammad Dawud, shugaban makarantar Zaid bin Sabit da ke Damaturu ne ya bayyana hakan a wajen bikin yaye ɗalibai da makarantar ta shirya. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
هي النجاة طريقنا وبها القلوب من الظلام تضاء.
Duba da cewa ilimi shine hasken rayuwa, makarantar Zaid bin Sabit Littafizul Quran Damaturu, jihar Yobe, ta yi bikin yaye ɗalibai kamar yadda aka saba dukkanin shekara. Dr. Muhammad Daud da ke zama shugaban makarantar ya yi kira ne ga iyaye da su mai da hankali wurin ɗaukar nauyin 'ya'yansu da ba su tarbiyya ta hanyar saka su makarantu domin samun ilimi na addini da na zamani, domin sai da ilimi ne ake samun ci gaba.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala. Wannan kusan karo na wurin 12 kenan muke yaye ɗalibai a wannan makaranta. Fatar mu shine mu bada iya abin da Allah ya hore mana wurin bada gudunmawa wurin tarbiyya da taso da ƙananan yara domin su zama mutane na ƙwarai. To muna godiya ga Allah da ya bamu wannan dama. Alhamdulillah, yayewan ya danganta saboda kowane ɓangare akwai adadin yara ɗin, a kama daga nursery da kuma waɗanda suke primary da waɗanda suke junior a JSS da wanda kuma suke senior da kuma wanda suke ɓangaren tafizul Quran.
Ɗaya daga cikin iyayen yara da ya halarci gagarumin taron na bikin yaye ɗalibai na makarantar ya ce tabbas shugabannin wannan makaranta ta Zaid bin Sabit suna ƙoƙari matuƙa gaya yadda suke baiwa yara ilimi mai nagarta.
Kowa mai komai da ya ba mu iko da dama muka zo muka samu kanmu a wannan taro mai albarka, taro na yaye ɗalibai da kuma bawa ɗalibai da suka yi fice kyautar yabo, wanda kuma mun shi a nan. Alhamdulillah, ya yi kyau. Wannan makaranta Zaid bin Sabit, Allah ya saka musu da alheri, sun yi ƙoƙari kuma suna kan ƙoƙarin su. Muna ganin gudunmawarsu a society, muna ganin gudunmawarsu a yara da muke suna ba su ilimi, tarbiyya da duk abin da ya kamata.
An kuma kammala taron ne da baiwa wasu ɗalibai da suka yi fice da ƙwazo a fannoni daban-daban kyaututtukan shahadarsu da suka yi.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Men and women, may Allah reward you with His endless blessing and grant you continuous success. To all our teachers and staff.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Wasu ƙungiyoyin matasa sun gudanar da babban taro irin na farko don bayyana ƙin goyon baya da harkar shaye-shaye da faɗace-faɗacen daba da ke addabar wasu yankunan jihar Kano, inda taron ya samu halartar manyan hukumomin tsaro na faɗin jihar, wanda aka gudanar a makarantar sakandare da ke yankin Ɗorayi Ciranci a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke Kano. Wakilinmu na jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da cikakken labarin.
Gamayyar ƙungiyoyin matasan ƙananan hukumomin Kumbotso da Gwale sun jagoranci gabatar da babban taro domin magance matsalolin tsaron da ke addabar yankunansu. An gudanar da taron a makarantar sakandare da ke Ciranci a ƙaramar hukumar Kumbotso. Taron ya samu halartar mahukunta, kama daga jami'an rundunar hukumar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano da jami'an rundunar hukumar Civil Defense da shugabancin jami'an rundunar tsaro na farin kaya da ma sauran hukumomin tsaro na faɗin jihar. A yayin gabatar da taron, an bayyana mahimmancin da tsaro yake da shi, an kuma ja hankalin matasa domin su kasance mutane na ƙwarai waɗanda za su zamo abin alfahari ga iyayensu da al'umma baki ɗaya.
Waɗanda suka shafi ci gaban al'umma, musamman ta fannin tsaro. Babu shakka shirya tarurruka irin waɗannan suna da matuƙar muhimmanci, domin a yanzu
Akwai NCE, akwai diploma. Ko sakandirin nan ana iya ɗaukar Road safety, ana iya ɗaukan police ko civil defense. Kuma a wannan guri, wannan karrama wanda za a yi mun, maimakon na ɗau kuɗi na bayar, na ba da offer ta Road safety ƙarƙashin jagorancin wannan majalisa da ya bani, kuma wallahi al'azim za a bayar, kuma za a nuna wa duniya an bayar. To ina So barista a jihar.
Muna ba matasa shawara. Yanzu an buɗe safe corridor, an buɗe ƙofa, duk wanda yake so ya tuba ya daina waɗannan abubuwan, ga hanya nan, ya tuba ya daina yi. Insha Allah gwamnati ta yi alkawarin za ta ɗau matakin taimaka musu. Amma duk wanda ya ce ba zai daina ba, ba zai bi maganar iyayensa ba, ba zai daina ba, to ba za mu bar shi ba. In iyayenka suka ce maka je ka za ka gani, to mu za ka gani. Saboda haka muna ba su shawara, ya kamata su daina abun da suke yi, ba daidai ba ne, kuma ba zai taimake su.
A yayin taron, ƙungiyoyin sa-kai da koyawa matasa sana'o'i sun samu wakilcin shugabanni, inda suka yi albishir tare da kira ga waɗannan matasa da suke haddasa fitina a unguwanni da su dubi Allah, su duba su aje makamansu, zo su rungumi ƙananan sana'o'i domin taimakon rayuwarsu.
Insha Allah wannan issue da ake tattaunawa a kan Allah ya sai ya zama tarihi a Kano State gaba ɗaya, har ma Najeriya. Kuma mun ɗauki gabarar, insha Allah, ni a madadina na mai koyar da sana'o'i na dogaro da kai, matan da suke bayana ga sunan, ni na ba su training, na ba su training mutum 500 ba tare da ko sisinsu ba. Kuma abin da nake fata, kira zan yi ga Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da ya sanar da wannan magana da nake faɗa, ya sanar da mai girma gwamna, matan nan da na koya musu sana'a wallahi ba su da jari.
Daga cikin mahalarta taron akwai mataimakin kwamishinan rundunar hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, sai sabon shugaban kwamitin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, sai babban kwamandan rundunar 'yan sanda ta Anti-Daba, ma babban kwamandan rundunar hukumar Bijilanti ta jihar Kano, sai sauran masu sarautun gargajiya da al'umma mahalarta taron. An dai tattauna muhimman bayanai da yadda za a shawo kan matsalolin tsaro tare da janyo hankalin matasa su daina gudanar da waɗannan ayyuka na ba daidai ba. A gefe guda, an tallafa wa ƙungiyoyin da suka ɗauki nauyin gudanar da wannan taro, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta ba da naira miliyan 2 daga asusunta, sai Barista Muhuyi Magaji inda ya ba da gudunmawar naira 200,000, sai sauran gudunmawar da ta fito daga al'umma daban-daban. Bayan kammala taron, mun samu tattaunawa da wasu fuskoki waɗanda suka kasance a yayin gudanar da taron.
Wallahi gaskiya ba abin da zan ce sai godiyar Allah, kuma wannan ƙwarin gwiwa ce wanda alama ce da take nuna cewa al'umma suna yabawa da irin ƙoƙarin da ake yi, kuma suna ganin irin jajircewa da ake wajen kawo ci gaba da wajen sama wa matasa ayyukan yi da ƙoƙarin duk abin da zai bayu da unguwa ta zauna lafiya, domin shine babbar makasudin wannan taro da kuma karramawa da aka yi.
Daga jihar Kano, Walid Yusuf Ari, labaran al'umma.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bar na tuna muku da muhimman kanun su. Rundunar sojin Najeriya ta ceto mutane 48 da aka sace a Zamfara. Serap ta shigar da NNPCL kotu kan zargin gaza bayanin tiriliyan 211 da ke cikin rahotonta. An buƙaci iyayen yara a jihar Yobe da su kula da tarbiyyar yaransu ta hanyar sa su makarantar addini da na zamani. Wasu ƙungiyoyin matasa a jihar Kano sun gudanar da babban taro don bayyana ƙin goyon baya ga harkar shaye-shaye da faɗace-faɗacen daba a Kano. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.